أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya. Marasa lafiyar mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lassam. Yan uwa masu albarka, muna sati na 23. Insha Allah ta'ala za mu magana akan abin da ya shafi wato matsalar tsakuwar mara, yadda za a fatattaki tsakuwar mara take damun maza da mata, musamman maza, sakamakon yanayin abubuwan da ake ci, musamman dai shinkafa. Kowa riga ya sani yadda ita ce kusan ke haddasa wannan matsala. Insha Allah ta'ala, in dai an yi amfani da wannan haɗi, da izinin Allah za a samu lafiya da izinin Allah. Yawa masu albarka, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Yawa masu albarka, yi ƙoƙari a samu littafi da biro, a tsaya a saurari abin da za mu bayani a kai. Abubuwa ne guda biyar, ba yawa. Insha Allah ta'ala za ka iya haɗawa, za ki iya haɗawa idan kana so ko kina so, za a iya haɗa miki kuma za a iya tura miki duk inda ya kike da izinin Allah. Wato abu na farko, za a samu garin habba cokali 3, a samu 'ya'yanta a daka, a ɗabi cokali 3, sai a samu garin tafarnuwa cokali 1, sai a samu wato garin hulba cokali 10, sannan sai a samu zuma original. Idan aka samu waɗannan abubuwan guda uku, sai a haɗe su bayan an daddaka su, don garin tafarnuwa a samu mai kyau sosai. Bayan an haɗa su an niƙa, sai a ko an daka, sai a riƙa ɗibar ƙaramin cokali ɗaya. Idan an haɗa, idan an niƙa su aka haɗe su gu ɗaya, kullum da safe kafin a ci komai sai a ɗebi ƙaramin cokali ɗaya, sai a dafa shi. Idan aka tafasa, sai a juye shi a ɗan ƙaramin kwaf, sai a sa zuma kaɗan daidai yadda mutum yake so. Sai a kawo kaltuffa, idan mutum baya da ulcer sai ya sa kaltuffa kaɗan kamar teaspoon haka. Kowa ya riga ya san kaltuffa, sai ya zuba kaɗan ko teaspoon haka, sai bismillah ya ɗaga kai ya sha. Insha Allah zai ji yana yawan fitsari bi iznillah ta'ala. A fitsari wannan tsakuwar za ta dargaje, marasa mafitsararsa, bladdersa ta samu lafiya da izinin Allah. Safe haka zai yi, dare haka za a yi, sau biyu a rana. Kana sha za ka ji kana yawan fitsari ko kina yawan fitsari haka. Insha Allah wannan tsakuwar za ta rada, za a fatattake ta da izinin Allah. Wannan za a sha ne kamar sau biyu a rana tsawon sati 2 zuwa wata ɗaya, sati 2 zuwa wata ɗaya. Muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya ƙare mu lafiya. ‘Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Kar a manta mana subscribing, a yi liking da sharing.
Karamakallah, barka dai.
Yawwa. Alhamdulillah. A danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.